Kallo, kamar yadda kuke gani, muna tare da Director Youth Mobilization na jam'iyyar NNPP matakin jihar Kano, wato Ambassador Yusuf Imam Ogamboye. Ambassador Yusuf Imam Ogamboye, ƙarƙashin kulawarka gaba ɗaya matasan jihar Kano na jam'iyyar NNPP ake sa ran a ga nasarar jam'iyyar NNPP daga gare ka. Wane irin ƙwarin gwiwa kake da shi akan matasa za su fito su zaɓi jam'iyyar ku nan da kwana 2 mai zuwa?
To, salamu alaikum jama'a. Farko muna godewa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama wajen na gode wa dukkanin matasanmu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da dukkanin jagororinmu da dukkanin ma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya bisa goyon bayan da suke ba wannan tsari namu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar Balaraban gwamna. Ƙwarin gwiwar da nake da shi, kamar yadda mai tambaya kai, babban abun alfaharinmu shine kasan ita Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa. Kaga ga zaɓen da ya wuce wanda aka yi na shugaban ƙasa da na sanatoci da na rep, ina ga kaga ko daga nan ma ya ishe ka misali, ya ga abin da matasa suka tsaya suka yi da ma 'yan jihar Kano ga baki ɗaya. Ba abin da za mu ce musu sai dai mu gode musu da irin goyon bayan da suke ba wannan tsari namu na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
To, baka ganin cewa duba da wancan zaɓen suna ganin cewa yanzu sun shirya, wanda ana ganin cewa ɗan takarar gwamna ya fito daga ƙaramar hukumarka ta Nasarawa? Ta kake ganin za ka iya yin nasara, ko in ce jam'iyyar ku za ta yi nasara a ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano baki ɗaya?
To, ai kamar yadda na ce ma shi a Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa, abu ne a bayyane yake, ba wai wani wancan karan ma sun ce sun shirya. Shi kuma ka san shi alwashi ba shi ne yaƙi ba, ba ka hirya ka hirya, ka bari in ranar zaɓen ta zo sai a zo a buga he mu ga iyakacin shirin da ka yi. Ba wai ba wani shirin da suka yi, duk packaging ne.
Ana raɗe raɗin cewa wasu daga cikin 'yan siyasa za su yi hayar mutane ɓata gari su shigo da su domin daƙile zaɓe da hana zaɓe tafiya. Wanne irin fargaba kuke akan irin wayannan mutane?
Ai mu duk wani ɗan Kwankwasiya, duk wanda ka gan shi sojan kanhi ne. Ba wani fargaba ko kuma wani packaging ko kuma wata propaganda da za ka zo kai mana a Kano. Mu dai mun san zuru ba za ta ci zuru ba, kuma ba wani wanda zai ce ma a Kano wani ɗan Kwankwasiya zai ce wai dan yayo wai hayar wani ya fargabar da mu kan mu ce wai mu fito zaɓe. Ita Kwankwasiya da ka gani, kowa ka gani a Kwankwasiya, in Allah yadda namijin kansa ne. In Allah yadda Kwankwasiya a wannan tsari namu ranar 18 ga wata, insha Allahu, kamar yanzu Abba ya zama gwamnan Kano da dukkanin 'yan majalisar jihar mu na Portfolio Local Government. Abin da zan faɗa ma kuma, ko ka ce wanne irin tsari muka yi, zan baka misali da kanka kai ɗan jarida, yadda wannan wayar taka take a hannunka, sai ɓarawo ya zo ya ce ma gobe zan zo ne ma sata, zan gayyato wani in sace ma ita. Kai ka san yau na gumi kai ka samo kayanka, to wanda ma zai sata ya sanya gayyato wani ɓarawo ya taya shi sata, barantana kai da kake da kayanka, hahi an faɗa ma ya za ka yi ka kare kayanka? Ai ɗan Kwankwasiya ba ya faɗa ma wai ya zai ma kare wai zaɓensa ko ba wani kaza kaza ba. Barantana za mu yi amfani da wannan dama wajen mu ƙara godewa gwamnatin tarayya da ta yi hoɓɓasa wajen duba da yadda ta yi tahi tsaye wajen kawo jami'an tsaro. Dan ina da labari an kawo jami'an tsaro wajen dubu sama da 18,000 ma. To he ka duba akwatunan zaɓen mu ma a Kano guda nawa ne? Ban iya na 'yan sanda fa kenan, banda na DSS, banda na sojoji, banda duk security da za su zo. To kuma wannan ɓarawo ne zai zo ya yi ma wani packaging ya ce ya gayyato wani? Kai yanzu a ɗinka a matsayinka na ɗan jarida, duk bakon da ya shigo muku ba ku san wanda ya shigo ba. Ga jami'an tsaro nan falala.
Barantana kuma ga shugaban packaging su ma ya faɗa. Farko dama ai abu biyu kawai za ka yi: ka haɗa shi da Allah, sannan kuma sai ka haɗa shi da hukuma. In za ka fito zaɓe, duk kowa da kowa ma in zai fito, kamar yadda shugaban 'yan packaging nan ya ce, "Tawakkalta alallah wala haula wala quwwata illa billah." To duk ɗan Kwankwasiya in zai fito, in ya faɗi hakan, Allah yadda zai je ya dangwala shi lafiya ya dawo lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mawaƙinsu wanda za a iya cewa shine babban mawaƙin jam'iyyar APC, ya yi musu gargaɗi ko kuma ya yi kira a gare su cewa duk wanda bai ci akwatinsa ba sai ya sa shi a waƙa, ya ambaci sunansa, ya gaya wa duniya. Baka ganin hakan zai zama muku barazana, lalle su tabbatar da cewa sun kawo akwatinsu?
To ta yaya za su kawo ta? Ya zame musu hide can, ya zame musu barazana. Yi wannan za ka yi, ni ba na magana akan yanci ne in ci tuwo mai waƙa ka ce shi kawai yana yi ne ai dan a ji daɗi, amma da suna da hankali da tunani ma kamar faɗa musu magana yake yi. Tunda kai dai yanzu, ko yanzu in ka fita daga nan gurin sai ka je kai kuturinka nawa. Ko ni nan da nake a zaune ɗin nan a cikin, ina ɗaya daga cikin jagororin Nasarawa, to sai ka je ka fita daga nan area ta, ka ce ka tambaya, ka yi kuturinka nawa, ka ce da wannan da wannan waye zai ci? Ko kuma sai ka tsallaka duk inda jagororinmu suke unguwarsu, ka je ward ward ɗinsu, in ka tambaya ka ce da wane da wane wa zai ci, da kanka sai ka ba kanka ansa. In Allah yadda Abba ne gwamnan Kano a 18 ga wannan wata na uku 2023, rana Asabar. Kowa ya fito ya dangwala wa Abba gida gida, Abba Balaraban gwamna, alfarman manzon Allah, Abba ne gwamnan Kano.
Ogambo.